Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na huɗu. Ranar Monday Habib ne mai gidan ya sa ya kai Amatu makaranta. A ɗarare ta zauna cikin motar, kana kallon ta kamar da an ce ket za ta ruga. Ya kalli sashen da take, sai ya ci gaba da tuƙinsa ya kai ta. A mata komai sun gwada ta. Primary 1 suka ce a aje ta, shi ya ce a maida ta primary 3 kawai, inda ‘yar uwarta Asma'u take, dan ya san ita kaɗai ba za ta sake ba. Suka ce saboda tana da matsalar turanci, ya ce za a riƙa mata lesson a gida. Za a gaya ma wanda zai riƙa mata lesson ɗin matsalarta, suka ce shi kenan. Murna suka yi sosai ita da Asma'u saboda haɗa su aji ɗaya da aka yi. Sanye take da uniform na makarantar FCE FCT Amatullah. Amatullah ce ta yi kyau ƙwarai kuwa cikin uniform ɗinta. Ta tsaya daidai ƙofar ɗakin wanda ta ga an rufo. Ta tura ta shiga ƙayataccen falon. Ganin ba kowa ya sa ta isa wata ƙofa wadda ke kallon ƙofar fita. Tura ƙofar ta yi ɗaya da yin sallama. Abin da ta gani ya razana ta, duk da dai ba sabon abu ba ne ba ta gan shi tare da 'yan mata a ɗakin. Sai dai saɓanin da takan gan shi suna zaune suna fira. To a yau dai abin ba haka ba ne. Kishingiɗe yake akan katifar da ke yashe ƙasan lallausan kafet ɗin da ya mamaye ɗakin. Ya kare bayansa da filo, daga shi sai gajeren wando fari. Akan katafaren ƙirjinsa yarinya ce Bahaushiya wadda ke sanye da atamfar riga da siket, kanta ba ɗan kwali. Yana yashe a gefe, matsakaicin tsawo gare ta, fara ce sosai. Hannunsa karen sigari ne da yake zuƙa yana fesarwa. Cikin gwanintar yin hakan ne tare da lumshe idanu. Ɗan ture kan yarinyar yayi daga kan ƙirjinsa. Zama yayi sosai tare da buɗe ido. "Amatu," ya kira sunanta yayin da ita kuma ta yi nare-nare ganin buɗe mata idanun da yayi. "Ba na hana ki shigowa ɗakin nan ba tare da kin tsaya neman izini ba?" Ba ta yi magana ba, juyawa kawai ta a cikin wani irin zafin nama ya taso ya tsugunna gabanta tare da riƙo hannunta. "Come on baby, fushi kika yi? Sorry please." Sai kuma ya shiga rarrashinta tare da tambayar abin da ya kawo ta. Da ƙyar samu ta yi magana. "Ba Asma'u ba ce ta ce mani ta ga motar da ka fita da ita lokacin da za mu tafi school, sannan yaya Habib ya ce ma in riƙa sanar mashi idan na dawo makaranta zai rinƙa duba takarduna?" Ya ce Habib baya nan, ya yi tafiya. The next day Friday zai dawo. Yana magana yana ƙoƙarin janyo wata leda da ke gefensa. Wata jakar chocolate mai ban sha'awa ya ciro ya miƙa mata. "Ga ma tsarabar da na yo maki." Ga mamakinsa sai ta ƙi amsa, yayyayi ta ƙiya kuwa. Da ya nemi jin dalilin sai ta ce masa, "Yaya Habib ya ce na ƙara zuwa wurinka shaƙe ni zai yi." Fuskarsa ta sauya ya ce, "To ɗauki ko guda biyar ne, ki shiga ciki ki shanye." An yi sa'a ba ta yi musu ba, ta ɗauka sannan ta bar ɗakin. Ajiyar zuciya ta fidda, baya haɗa komai da lamarinta ba tare da ya kula da budurwar tashi ba da ke faman harare-harare na baƙin cikin da ganin yarinya ƙarama ya manta da ita. Cikin ƙufula ta ce, "Wai wace ce wannan yarinyar da tunda ta zo nan ka mance da ni? Dukkan ƙannenka dai na san su, ballantana in ce ko ƙanwarka ce." Ya lumshe kyakkyawan idanuwansa waɗanda ke ƙara jefa ta cikin ƙaunarsa. Kai tsaye ya ce, "Ta fiye mana ke ne shi ya sanya." Ranta ya masifar ɓaci, amma sanin halinsa sai ta danne kawai. "Me kenan kake nufi?" Ta tambaye shi cikin muryar da zaka fahimci ɓacin rai da ranta yayi. "Ina nufin duk abin da ranki ya raya maki." Ya bata amsa yayin da take komawa inda ya taso tare da kunna mata sigarin. Miƙewa ta tana ɗaura ɗan kwalinta, ta ɗauka mayafinta da jakarta. Ya furta, "Ba za ki tsaya har duhu yayi ba? Ki fita kamar yadda kika shigo." Wani mugun kallo ta bi shi da shi. Ba abin da ya dame ka ba ne ba. Shi ma maƙe kafaɗu ya tare da taɓe baki. Nuna alamar shi ma ba matsalar shi ba ne ba. Ta bar ɗakin yayin da ya bi ta da kalmar "Mu jima da yawa." Washe garin ranar kamar lokacin jiya ta dawo makaranta. Mota na sauke su a harabar gidan, kowa ya fita zuwa sashen su. Amatu da Asma'u suka saki hannun juna, ta shige, Amatu ta yi gaba. Muktar ta gani kan wata farar kujera yana duba wata takarda. Kawai da kanta ta yi da niyyar wucewa ba tare da ta yi mashi magana ba don tseratar da kanta daga hukuncin da Habib ya ce zai mata. Carab ya cafke hannunta ya jawo ta gabansa. "Yau baki mana magana ba, me ya faru?" Cikin tsoro take magana, "Yaya Habib zai." Bata gama faɗin abin da za ta ce ba, ya iso kamar an jeho sa, fuskarsa babu annuri. Hannunta da ke cikin na Muktar ya cire tare da murɗa kunnenta kafin ya tankaɗe ƙeyarta, wanda hakan ya bata damar ruga a guje. Ya dawo da dubansa kan Muktar wanda ran shi ke jagule saboda korar mashi Amatu da ya ce, "Wai me hujjar ka ne na shiga tsakanina da yarinyar nan? Ina ruwanka da alaƙata da ita?" Ya ce, "Saboda gudun abin da zai je ya zo, don haka nake so ka fita harkar yarinyar nan."
Ɗan murmushi ya kafin ya ɗaure fuska, "Amma ina so in baka shawara, Habib, tun wuri ina so ka cire kanka a shiga tsakanina da Amatu. Idan kuma ba haka ba, za ka dawwama a baƙin ciki, don matuƙar tana raye ina raye, ban ga mai raba ni da ita ba." Kwafa Habib ya suka ci gaba da musayar yawu kamar za su ba Muhammad iska. Aiman wadda ke laɓe tun tahowar Habib ta biyo bayansa, kan idanunta komai ya wakana. Ta koma da gudu tana kiran "Hajiya, Hajiya, Hajiya" da ƙarfi har ta razana Hajiyar. Miƙewa ta yi da sauri tana faɗin, "Menene? Menene?" Ga Bros can, ga Bros Habib can da Bros Muktar suna faɗa kan waccan 'yar ƙauyen har za su yi dambe. Ran Hajiyar ya mummunan ɓaci ta ce, "Koma ki kira mana su." A tare suka dawo har da 'yar tsirkon don tana son ta ga me zai faru. Hajiyar ta lulluɓe su ta faɗa kamar za ta dake su. Cikin faɗan ne take cewa, "A yi mani kishiyar, ba ku taya ni jin haushin hakan ba, sai ku nemi ɗaga min hankali kan wata banzar ƙanwarta." Sai da Habib ya ji ta sassauta sa, ya ba ta haƙuri ya ce, "Ɗabi'un da Muktar ya ɗauka ne na shigo da 'yan matansa gidan nan. Yarinyar tana zuwa ta gan shi da su, gudun lalacewar tarbiyyarta." Hajiya ta ƙara ɗaukar zafi, "Eh, sannu ubanta. Na ce sannu ubanta. Me matsalar ka da tarbiyyarta har kake gudun lalacewarta, har kake ma ɗan uwanka muguwar fassara? Shi watakan shi ne lalatacce ko? Ba na son mugun tunani da mugun zato kan wata banza can. Ka tasa shi gaba da yanayin 'yan mata. Dama ana raba samari da 'yan mata ne? Kan wannan ba za ku zauna kuna ɗaga min hankali ba fa. Zan samu alhajin hutun ya isa haka nan. Kowa kuma kowanku ya koma inda kuka fito." Amatu kuwa tana isa sashen su, Sumayya ta ganta jiki na kyarma. Ta ce, "Me ya faru ne?" Ta ce, "Ba komai." Ta ce, "To shige ciki, a cire maki uniform ɗinki a baki abinci." Ta amsa da to. Wucewa ta wurin Baba Yalwa wadda ta tare ta da murna, ta taya ta cire uniform ɗin. Sai da ta yi sallah ta bata abinci. Tana cikin ci Asma'u ta shigo, sai da ta zauna ta ce, "Amatu, ki zo mu je mu kalla sai Anti Salma na ludo." Kamar Amatu ta ƙi zuwa gurin haɗuwa da Aiman, sai ta miƙe saboda kar Asma'u ta ji haushi. Suka fita riƙe da hannun juna, sai dai tunda suka je ta kasa sakewa don yau ba Aiman ba, hatta Hajiya Inno balla mata rara take yi. Kamar yadda Hajiya ta ce, sati kawai suka ƙara suka koma inda suke karatu. Sumayya za ta je aikin hajji bana. Kafin lokacin tafiyar su Amatu suka samu hutun makaranta. Sumayya ta sa aka kai Amatu Malumfashi. Murna sosai Yaya Balaraba da iyalanta suka yi na ganin Amatu. Sai da hutun ya ƙare sai ta koma Sokoto. Ba ta daɗe da tashin su Sumayya ya zo. Sashen su Asma'u ta koma har Sumayya ta dawo. Rayuwa ta ci gaba da garawa har Amatu ta ƙare karatun firamare. Tare suka ci gaba da Asma'u suna mai da hankali sosai. Kullum abban su Asma'u yana alfahari da sakamakon da Asma'u da Amatu ke kawo masa. Ya yi ta yabon Asma'u da Amatun, ya ce zuwanta gidan ya sa Asma'u ta ƙara himma a karatunta. Kwanci tashi har suka rubuta Junior WAEC sun dawo gida jiran sakamako. Don haka Amatu tattara ya nata ya nata ta yi ta koma Malumfashi. Lokacin da shekarar Amatullahi suka kai 17, ta zama cikakkiyar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Bata faye tsayi ba, matsakaicin tsawo ne da ita, amma tana da cikakken diriga ta farasal, tana da cikar gashin gira da na kai. Hakan ya sanya har wani gashin ya kwanta lamɓam a gefe da gefen fuskarta. Ga kaya na alfarma tana sakawa, dan sam Sumayya ba ta gajiya da kashe mata kuɗi. Ita ma Sumayyan ta haifi ‘yarta ɗaya, Jidda. A wannan lokacin kuma ake sa ran dawowar su Habib daga Ingila don sun kammala karatun za su bar su Salma da Aiman a can. Amatu da Asma'u sun shiga shekarar ƙarshe ta karatunsu na sakandare. Wani yammaci take a falon Sumayya, wasa take ma Jidda ɗiyar Sumayya wadda ke ta faman dariya. Cikin kwalliya take da baƙin material mai stone a jiki, ɗinkin riga da skirt ne da suka kama ta cif a jikinta. Ta yi rolling ɗin kanta da wani ƙaramin mayafi. Takalmin da take sanye da shi mai matuƙar tsini ne don ma'abociyar saka dogayen takalma ne. Baba Yalwa ta yi sallama, Amatu ta amsa. Babar ta ajiye plate ɗin tangaran ɗin da ke a hannunta. "Baba Yalwa, ba ki gajiya da aiki ko? Me kika kawo mana ne?" Ta faɗa tana kai hannunta tana buɗewa. "Buɗe dai ki gani, uwar ɗakina." Kek ne, duk da Amatullah ba gwanar cin shi bace ba. Ta sa hannu ta ɗauki ɗaya don ya bata sha'awa. Ta kai baki ta tauna ya wargaje a bakinta. Daɗin sa ya ratsa ta. Ta ce, "Me kika sa ma kek ɗin nan? Yayi daɗi haka." Ɗan murmushi ta ce, "Ki daure uwar ɗakina, mu riƙa shiga kicin ko da sau ɗaya ne a sati. Wannan girki ma mai sauƙi duk da na'urori ake yin sa. Ke Ke kike ganin sauƙin girki baba, ni kan ma na tsane sa. Ai kan baki yi dabara ba uwar ɗakina, wannan girki da kika ga ina yi kike jin daɗin sa har ba ki gajiya da yabawa. Ina gaya maki gidan da na fara aiki kafin in zo nan. Amatu ta san dawan garan, don haka miƙewa ta ce ma Baba Yalwa, ina zuwa. Babar ma ta miƙe tana faɗin, a fito lafiya uwar ɗakina. Ta ɗauki farantin kek ɗin sai ta isa ɗakin, zaune ta same ta bakin gado ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Zama ta kusa da ita, sai ita ma sai ina kike ta zuba ƙamshi haka? Ta ce shopping zan yi, kuɗaɗen da Abba ya ba mu, ina naki ne? Amatu ta ɗan rausayar da kai, suna wajen anti, kin sai ita ke saya mana komai. Tsaki Asma'u ta ja, yanzu fa ba da ba ne, mun girma muna da zaɓi mu sayi abin da muka so ya dace da mu. Amatu ta ce ni kuma duk abin da anti ta saya mani sai in ga ya burge ni. Hararar ta Asma'un ta yi ta ce ai sai ta yi ta burge ki. Amatu ta yi murmushi, Asma'u ta buɗe farantin da Amatu ta shigo da shi. Na kika samu kek? Tana tambayar tana kaiwa bakinta. Baba ce ta yi mani. Asma'u ta ja tsaki. Ba fa ƙaramin haushi kike bani ba bestie. Ki mayar da 'yar aiki kamar wata babarki. Murmushi Amatu ta kuma yi. Bestie na, bestie na kenan, wai meye damuwar? Ko katse ta ta ce to ai dama na san ba yarda zaki ba, zuwa fa nake raka ni. Amatu ta miƙe tsaye, bari in yi wanka sai mu wuce. Agogon da ke hannunta ta kalla, kai bestie, a haka ma me kika yi? Wannan jiki naki kullum ba a gajiya da ƙalailaye shi. Asma'u ta jiyo ta dube ta lokacin har ta gama cire kayanta daga ita sai tawul. Ita ma duban kan take yi cewa ta wannan lafiyayyen jikin da ba a gajiya da gyaran sa ɗan luƙui-luƙui kamar tarwaɗa, na ga mai rabon ɗauke sa. Amatu ta ja ƙaramin tsaki, ai ya kam kin bani kullum ki yi ta magana ɗaya baki ko gajiya. Ta ce Allah da gaske nake. Anan momi na Uncle Bashir shi zama hanyar ki bestie na ya kusa dawowa daga US inda yake karatu, ɗan gaye ne na ƙarshe nake gaya maki. Bestie yana son haɗaɗɗiyar mace, kullum muna cewa mun ga matar da zai aura. Aminatu Amatu ta harare ta ta ce gaya miki ne ina neman miji ko? Ta shige bathroom ta bar Asma'u tana mitar magana. Ta fito ta samu ta kusan cinye kek ɗin. Wani kallo ta mata, duk ina kek ɗin? Asma'u ta taɓe baki, na cinye, na ji ya min daɗi ne. Amatu ta nufi dressing mirror tana tsane jikinta, ‘Yar rainin wayo, kawai kya gama iskancin ki, kullum kina kushe mana baba, idan ta min abu kuma ke ce kan gaba wurin ci. Ta ƙare kwalliyar tata ta zuba riga da skirt na wata shadda ‘yar gaske mai kalar ash colour. Kayan sun kama ta matuƙa yanda suka fitar da duk wata sura ta jikinta, ta yi kyau na gaske. Asma'u sai kallon ta take yi, ta ce ta share kallon ta ta hanyar nuna kamar ma bata san tana yi ba. Mu je ko? Amatu ta faɗi tana rataye jakar takalmin da ta saka. Jerawa suka yi sai suka bar ɗakin. Amatu ta nufi sashen masu aikin Sumayya inda ɗakin Baba Yalwa yake. Asma'u sanin ko ta yi magana Amatu ba za ta fasa zuwa ta yi ma Baba sallama ba, yasa ta bi ta da kallo har ta ɓace ma idanunta. Zaune ta samu baban ta tasa 'yar rediyon ta tana saurare, gabanta ta tsugunna. Sai ina uwar ɗakina? Baba Yalwa ta faɗa tana ƙare ma Amatu kallo. Asma'u zan raka shopping, amma da irin wannan riga haka ba wani babban mayafi. Duban jikinta ta ce me na yi baba, ban yi kyau ba ne ba? Girgiza kai ta ce sosai kika yi kyau uwar ɗakina, sai dai wannan kwalliyar kyanta a gidanki kika yi ta, kin yi ma mijinki. Idanu Amatu ta fidda, miji kuma baba, ni din duka guda nawa nake? Murmushi Baba Yalwa ta, ina da kamar shekarunki, har aure na na biyu ya mutu ma. Ni kan bana son kina fita haka, inda so samu ne ki rufe jikinki kaf, shi zai ƙara miki kamala. Miƙewa Amatu ta yi ta ce zan kwatanta hakan baba. Suka yi sallama sai ta isa wurin Asma'u. Suna dawowa ne Asma'u take ba ma Amatu labarin dawowar su Muktar cikin satin nan. Sosai gidan ake murna da dawowar su, sai shirye-shiryen taryarsu ake yi. Ranar da za su dawo ta kama Asabar ne. Haka nan Amatu ta samu kanta da jin faɗuwar gaba, na haka ta matsa ma Asma'u su je salon a yi mata kitso. Asma'u ta ce haba bestie, ki bari mu ga su Bros Muktar mana. Amatu ta ce ki yi zaman ki, ni zan tafi. Kan dole jin furucinta, Asma'u ta shirya suka fice. Sun jima dan ba su shigo ba sai ƙarfe 2 na rana. Harabar gidan cike take da motoci, ko ina jama'a ne, sai ciye-ciye da shaye-shaye. Hannunsu cikin na juna, Amatu da Asma'u suka nufi wurin da Habib da Muktar suke cikin ɗimbin abokanansu suke da yaran gidan. Gaishe su suka yi tare da masu barka da zuwa da murnar kammala karatunsu. Amatu sai mamakin yadda suka koma take yi, sun zama cikakkun maza masu kamala da haiba. Duk ji ta yi ta takura, Amatu kenan, don haka ta matsa can ta ma Asma'u su shiga ciki. Asma'u ta ce haba bestie, kin wani takure sai ka ce baƙuwa, ga ya Muktar mutumin ki. Amatu ta ce ni dai dan Allah mu je sai kin dawo. Ta ce mu je.
Don tunda kika shiga damuwar nan ba za ki sake ba. Muktar ne ya ɗago murya ce, ina za ku kuma? Dama kun yi laifi ba ku tsaya, dama kun yi laifi ba ku tsaya taron ba. Ya faɗa ganin suna fita daga gurin. Asma'u ce ta ce, I'm sorry yaya, muna dawowa yanzu. Sai ta raka ta har falon Sumayya wadda ke zaune tana kallo. Amatu ruwa ta watsa don tana fashin sallah, ta dawo cikin jallabiya mai yankakken hannu. Ta zauna tana cin abinci. Suna fira ta ce, ke me ya hana ki zama kika dawo nan ke kaɗai? Ta ce, nothing, hayaniyar ce kawai bana so. Gyaɗa kai ta ce, yayi kyau. Har la'asar tana nan zaune. Muktar ne ya shigo da Jidda a kafaɗarsa, ya zauna suka ƙara gaisa da Sumayya. Ya dubi Amatu ce, ke kuma ana zaune kin gudu? Ko da ta girmama tana tsoron mutane ne anti? Yake tambaya. Ita ma Amatun ta duba. Ga ta nan dai wai ba ta son hayaniya. Miƙewa ya miƙa Jidda ga uwarta ya ce, zo mu je Amatu, ki bani labarin bayan bani nan. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.